Wai a waje nan aikin za mu ɗauka.
Wani yaro can kai.
Kai,
tashi daga nan ka tafi wasan ka.
In muka shigo za a jawo ƙofa.
Kamata an ce ni na sha ma sai dare za a kawo.
A ai ba ba ina an zo gidan ne.
A cikin ɗaki wai misali, saboda ya kace ai na ido na ganin ido. Ido za a kawo ita.
Yawwa, kin gane? Idan na shigo zan ce yau ce ranar da na cika miki buri wadda kika kawo min wanda kike so, kika ce kina da muradin aurensa, kuma na kammala bincike na a kansa. A kika dage a irin macen da kin dage a kan sai shi in ce to kuma dole za ki zauna da shi, ki biyayya, ki zauna a zaman gida. Zan yi faɗa na dai za ki shiru ki ce in Allah ya
Ai duka haka dinga ɗauka.
Duka
Insha Allah zan yi ƙoƙarin cika maka burin ka, Abba. Na gode, Allah saka da alkhairi. Wannan rana ce wanda ba zan taɓa manta irin abin da kai mun ba wannan ta haka waye waye.
Sound ɗin ba.
Sound, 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 director.
Eh, zai shi nan zai zo yi.
Babu la.
Sound.
A yau ina aiki ne. Ba zan kira ka. Bari ba ka wani.
An matsa daga nan. Uwa baya na fa.
Yauwa, ya kyau. Da Allah silent kalli.
Me waya?
Silent, silent.
Babu la yake.
Eh, mu je rolling. Action.
Da fatan kin yi addu'o'in da na gaya miki ko? To, ina godiya ga Allah da ya kawo wannan rana da na gabatar da bikinki, sannan kuma ina fatan da ba za ki ba mu kunya ba. Sannan kuma na san cewa dole za ki zama ‘ya'ya uwar ‘ya'yan wasu a nan gaba. Yadda kika taso mai min biyayya, ina son ki yi mijinki biyayya, sannan kuma kan na ji wata hayaniya da za ta taso. Duk inda kuka kai da rikicinku a cikin gida, ku zamto masu settling ɗin kayanku a cikin gida. Inda ya miki ba daidai ba, ki ƙoƙarin ki sanar da shi cewa ya miki kaza, ya miki kaza. Inda kuma ya ɓata miki, ku yi ƙoƙari a cikin gidanku ku kammala abu. Kuma na ji daɗi da na ga ya kammala gininsa kuma ya kawo ki cikin gidansa kuma yake da ƙoƙarin ciyar da ke. Ina so in sanar da ke cewa yanzu nauyinki ya bar hannuna ya koma ƙarƙashin mijinki. Kuma ina fatan za ki zauna kamar yadda 'yan uwanki suka zauna, kika taso kika gansu a gidajen mijinsu, ke ma ki zamto kina cikin gidan mijinki. Kuma kar ki biye wa zigar ƙawaye ko kuma na ji wani abu mara daɗi akan wannan bikin naku da kuka yi. Kin tabbatar min da cewa kina son shi, haka ya sa ban yi dogon bincike a kan shi ba, na baki shi. Saboda mafi yawancin mata suna lalacewa ta hanyar zaɓa musu wanda ba su da ra'ayi. To haka ne ya sanya na baki dama kika fito da shi kuma ne abin da ya kamata a kai. Ni zan koma.
Cut.
A one one.
Yanzu one one za ka yi?
One one.
Ka tsaya kawai sai kulle kulle ƙofa.
Eh, za a ɗauka a kulle ƙofa. Sa rolling.
Eh. Action.
To alhamdulillah, da fatan kin yi addu'o'in da na gaya miki ko?
Na'am, Abba.
To.
To ki sani cewa dukkan wani nauyi da yake a kanki ya rataya a kan mijinki, ya bar hannuna. Sannan kuma ina fatan za ki koyi da ragowar 'yan uwanki da kika taso kika tarar da su a ɗakin mazajensu. Kuma kin tabbatar min da cewa kina son shi, ya sa ban yi dogon bincike a kan shi ba, na baki shi. Ina fatan kuma za ku zauna lafiya, ku yi abinku a cikin gida, tunda yau da gobe ba a rasa abin da za ku yi ba, amma ya zamto cewa kina mai ba shi haƙuri da kuma masa biyayya da ladabi. Ina fatan kuma duk wani abu da zai taso ku kashe shi a cikin gida, ku kammala ba tare da wani sai kun rinƙa kawo ƙararraki ba. Don yawan ƙararrakin da ake kawowa shi ke ba da tasiri wurin mutuwar aure a yanzu. Ina fatan ki yi wa mijinki biyayya, ki kasance mai biyayya a gare shi, don aljannarki tana ƙarƙashin mijinki. Yadda na san ki da kuma yadda nake ganin kina yi a cikin gida, hakan ne ya sanya nake ganin Allah ya bani ya wadda zan yi alfahari da ita a nan gaba. Ina fatan kuma ki cika min wannan burin nawa. Kuma na ji daɗi da na ga ya kammala gininsa, ya ɗauko ki, ya sa ki a cikin gidan da yake mallakinsa. Kuma Allah ya ba ku zama lafiya mai ɗorewa. Ni kuma zan koma.
Yau ya yi. Aure kuma a ga
Ai shi ne alaƙa.
Kuma me ya kawo ka kayo na gidan ba kai can gida ba? Ba ma ba ka can nan.
Ce ba. Yadda na dawo a haka, kana
Kai za ka tafi family house.
Yadda ka gani na dawo haka, ai ni zan fara cin abincin amarya, in ci kaji, yadda ake cewa dan amarya bakin
Kanan ango.
Don wallahi sai ce kai.
Sai dai kai buɗe kan baki ko ta kuma.
Eh.
Nan zan tsaya ko? Tara ta zai ko?
Za ku gane irin fa irin ya nuna wa ba ƙarya shi kuwa ko ya riga sa wa shi kai ɗan uwar ka ba wani abu da za ko sati 2 ba a yi ba kada mana sai ma baki.
Wai ka manta da wanda kake
Ji a kaga kana yi ya da wuya wannan ai wani kiwo nake yi ne, ka gane, wani kiwo muke yi nake zuwa musu. Waje.
Dole?
Koma.
Kwankwasa fita za ka ɗan kwankwasa ka tuto ka wani buɗe kana ɗan.
Rufe, rufe.
Ka an so mana batirin nan dai ko?
Mu je mu karasa wannan duk abin da za mu yi.
Mu je.
Silent.
Silent.
Rolling. Action.
Amarya za ta hango dokar a kai mata. Kai.
Yaya, akwa.
Lafiya lau.
Wallahi, ai.
Wait, ya naga uwa baka murna da zuwa na kuma bayan sammako na fikin?
Lafiya?
A yaya, ya naga kamar baka murna da zuwa na gidanka. Ai, ina jin yau rana ce ta farin ciki.
A waje na ba?
A dukanmu da yan family.
Wai tsaya.
To ni yanzu zuwa na nan na zo ne don in riga kowa cin abinci na amarya.
Okay, kai ba ma
Ai tun da azuma filaman ma na so na hawa wallahi.
Me?
Na yi buki.
Flamon?
Yes.
Me? Kamar ya ban gane ba.
Ina nufin jirgin sama ba?
Za ka hau?
Eh wallahi.
Jirgin leda koko na gaske?